Fata alkhairi.
Gaskiya ne.
Allah Ubangiji ya ƙaro albarka a shekaru, ya maka jagora, ya kare ka daga dukkan sharri na jama'a, ya ɗaukaka ka. Assalamu alaikum.
Zai magana ko shi.
In ba a yi shiru ba za a
Ai shiru, ai shiru, ai shiru.
Wa sallallahu ala nabiyyil karim.
Malami ba jahili ba.
Ina matuƙar godiya da wannan karramawa da wannan ƙungiya taku ta matasa influencers na social media na yankin Yobe ta Arewa, wato Zonsi. Kuma ina addu'ar da kuka yi mana, Allah ya ansa. Fatan har kullum shi ne rayuwar mu ta kasance ta yi ma'ana ga sauran rayuwar mutane. Kuma wannan shine dalilin da Allah ya halicce mu. Allah da ya ce ya halicci mutum don ya bauta masa. Bautawa Allah ya ƙunshi yin abin da ya dace don mutane su ma su samu jin daɗi da sukuni na bauta masa. Saboda haka duk wanda ya samu kansa a wani makami, kowane iri ne kuma komun ƙanƙantarsa, to yana da ɗawainiya a kansa na al'ummar da suka ba shi shugabanci. Allah ya mana jagora, kuma ina sabanta alƙawarin da kullum muke wa mutane akan cewa har kullum tsoron Allah gwargwadon hali shi ke tafiyar da harkokin da muke yi. Saboda wanda suka zaɓe ba sa Abuja, a nan kuke, amma Allahnku yana ko'ina, kuma duk abin da muka yi mun sani ba ƙariya zai a nan ba, sai mun yi bayani a can ma. Saboda haka kurakuran da muka yi kuma wanda za mu yi a gaba, muna roƙon Allah ya yafe mana. Abubuwan da muka samu daidai, Allah ya sake ƙara mana himma da hikima da za mu samu mutanen mu su ci amfanin abin da muke yi. Ina son kuma in roƙi kowa da kowa da yake wannan yanki. Mu dai harkar siyasa rayuwar mu ce, kuma duk wani ɗan siyasa a wannan yanki da ma jihar nan, tafiyar mu ɗaya, tafiya ɗaya, ma'ana dodo ɗaya ake wa tsafi. Saboda haka idan na yi abu daidai ne da gwamna ya yi, idan na yi abu daidai ne da ɗan majalisar wakilai ya yi da makamantansu, haka nan su ma in sun yi daidai da mun yi ne. Kada mu yi rigima da kowa, amma ba za mu amince da rashin kunya ba. Ba za mu amince da cin mutuncin mutane ba. Idan mutum ya yi, a haɗa da hukuma. Muna fata hukuma ta ɗauki mataki. Idan hukuma ta yi ɗaukar mataki, mutane su ɗauki mataki. Banda tsokana. Banda tsokana, tun da muka taya siyasa a nan, kullum muna yi wa mutanen mu tambihi, banda faɗa, banda tsokana, shekarar ya fi 20. Amma wasu suna ƙoƙarin su shigo da baranda da makamantansu. Muna yi musu kashedi. Nan yankin jihar Yobe ma kanta jiha ce ta zaman lafiya da ɗan uwantaka. Shugabanci na siyasa Allah ke bayarwa kuma mutane ke amincewa. Kada wani ya sake shiga ya nemi tada hankalin jama'a. Kana neman a zaɓe ka, ka kewaya mutane ka musu kamfen. In sun amince su zaɓe ka, in ba su amince ba, zaɓi wanda suke so. Amma al'ummar mu, muna son ku zauna lafiya da kowa. Mu ƙarin mutane ma muke nema. Ƙarin mutane muke, muna son kowa ya fahimce mu. Yawwa, hukumomi ku mai da hankali. Duk wanda zai kawo tarzoma da tashi hankali a wannan yanki ko a jihar nan tamu, ku yi maganinsa. In ba ku yi maganinsa ba, za ku bar mutane da rashin ya za su yi in ba su kwaci kansu. Ba ma kuma fatan a kai wannan matsayi. To, na gode ƙwarai. Wannan ban yanka kek ba, amma dai wannan kek ya kamata gabar ya kamata su sashi yanka. To, na gode.
Sasa, yi kenan, yi kenan, yi kenan. Kauce, ku kauce.
Ka fito ka gaisa da oga. Allah.